Barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kasancewa da mu a cikin wannan shirin 'yan mazan jiya. Shiri ne da kan tattauna da tsofaffin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo ko masana tarihi, ba koyi ba sai ƙoƙarin mu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya, musamman wasan dambe. Shiri ne da kan yi tattaki ya kai lungu da sako don kalato muku labarai masu inganci, masu muhimmanci, ba don koyi ba kuma ga ɓangaren sai don taimaka ma tarihin mu da kuma masu tasowa bayan mu su masu amfana.
Da al'ada ta da wadda sun kamance da ita ba su ganta ba.
Kwarai da gaske. To kamar yadda kuke gani dai, ina nan tare da Baba Muhammadu Kalhu, direban ɗan Anace wanda ya shahi shekaru, yana baku tarihi, kuna yin tambayoyi kuma yana ba da ansa. Baba, gyara abin ganka. Yawa, yana baku ansa. To da wannan muke amfani da wannan dama kuma mu yi ma kowa barka da wanga wata da muke ciki. Ubangiji Allah ka sa muna ɗaya daga cikin waɗanda za a 'yanta su samu rahama, su samu tausayi daga Rabbi samawati. Kuma Ubangiji Allah ka sa mu yi karɓaɓɓen ibada. To baba, da daɗewa akwai saƙonni da ya kamata a kawo maka. To yau dai Allah ya nuha ga waɗannan saƙonnin, wato za a baka baba. Akwai wani bawan Allah mutumin Bakura, Something MD Bakura, ya ce ga naira 3,000 a baka.
Allah ya saka da alheri.
To, sai kuma Jibrin Sani Uba, magayaƙin shin sarkin dawakan Dutse, Sarkin dogaran Dutse, jihar Jigawa, ya ce ga 5,000 a baka.
Sarkin dogarai. To Allah ya saka da alheri.
Kuma yana yi maka ta'aziyar a rasuwar shi Alhaji Ibrahim Sabon Gero marigayi sarkin gardi na Tsakuwa ko?
Eh, gaskiya ne.
To Ubangiji Allah ya ji kan baba, Allah ya mai rahama. Da ya ce hashi ya so ya masa to bai san cewa ya rasu ba.
Allah gaskiya ne.
To Allah ya ji kan shi da rahama. Sai kuma wannan general daga Abuja ya ce a ce ma general shi ya baka naira 30,000, ga sunan cif.
Allah ya saka da alheri.
Ya ce wannan kuɗin a baka. Masu kallon mu, suna na Al'ami, kuma wannan kuɗin sun biyo ta hannun shi Buhari Shehu Kajiji ba.
Ba Buhari Shehu Kajiji kuma ya kawo ya ba Baba ɗan Kano.
Ya biyo ta Ya bani ni Al'amin, shi da an ka ba kuma ni na baka.
An ba ni kuma na gani, na gode jama'a, Allah ya saka da alheri.
Bai kwana bikin baya ya ba da dubu, wani ya ba da 10,000 an turo ka riƙe suna ne kai?
Awo, akwai wanda an
Na manta gaskiya.
Akwai wanda ya ba da dubu goma.
To kaga kamata ka riƙe Don kai ya ce bai ga an sa sako ne cikin nan ba.
Lalle
An kawo masu ko ba?
An kawo min 10,000.
An kawo mako.
An kawo min.
Ka dahe dab.
Kuma cikin lokaci an kawo su.
Eh to, saboda lokacin baba na asibiti tare da mamanmu. Allah ya dan jarabe ta, tana da ciwon ido. To kuma idon nan sai an yi mai aiki ko baba?
Insha Allah.
A asibitin noma da ke nan Sokoto.
Sokoto.
Abinda ɗaya ɗan kawo jinkirin dai, ka san yanayi na lokaci.
Allah.
To saboda ka san lamari na rayuwa ga ƙasar tamu.
Allah dai ya sauka.
Yawa, ba kowa za a taso a ce aiki da ya kai 200,000 ko sama ba a ce ya mutum ya ba da su ƙasa.
Allah.
To baba, Ubangiji Allah ya hore ko ta hanyar ka ko ta masoyanka masu kallon mu a cikin wannan tasha.
Amin.
Allah ya hore shi dai wannan aikin zai ci kuɗi kusan naira 200,000. To wanda ya ji yana iya tallafa ma baba kamar yadda aka saba, ku kira mu yadda mun kai ta saba tattaki mu kawo mai, za mu kawo mai don ya samu sauƙin biyan wannan kuɗin na wato aikin da za a yi ma mamanmu. Akwai wani bawan Allah daga lambar Tureta baba. Shi ya daɗe yana ƙalubalanta ta, ko kuma in ce yana yi min tuni. Shi yankin su ɗan Baja yake, ya ji labarin da ka ba da na ɗan Baja, amma bai da wata jayayya ga wannan labari. Eh, sai dai shi wanda ya ce inda ka ce an yi damben nan ga shi garin ga Dalijan. Eh, hanyar Dalijan wajen ya ce to Dalijan kuma ya san cewa Dalijan tana hanyar Argungu ne ko wajen Argungu.
Akwai Dalijan. In bai sani ba shi koma nan gida shi tambaya. Akwai Dalijan wannan hanyar Taloha.
Taw. Nan Taloha akwai Dalijan wurin.
A ko nan cikin garinsu nan lambar Tureta akwai kulu yar Dalijan.
Akwai kulu yar Dalijan. In ya nemi labarin ta ko ya nemi.
A nan Turetan ma shi tambaya shi hanyar Loho akwai Dalijan gidan Hillani ko babu, akwai babban iccen ɗorawa wurin nan ga hanya.
Ta nan na aka kashe ɗan Baja na Loha. Ta ya yi tambayoyi guda uku. Duk da guda na taɓa yi maka ita baba. To kuma ansar da ka basuwa tana da bambanci da abin da ya magana nan.
Akwai inda ɗan ana ce rai ne ya ɓaci, ya ji takaici da ta gama bai ci ƙasa ba. Ka ce ta gama bai tsaya an ka yi ɗauki ba daɗi da shi ba, gudu shi kai kuma. Ka ce ɗan shuwaran ne. Shi kuma ya ce su kuma suna da Juli ta gama.
Yawo, akwai Juli ta gama.
Nan ture ta Juli ta gama maka arna.
A'a. Na san Juli ta gama. Don wanda abokin Juli ta gama uban kurma, kurma da an ka haifa, kurma mai nama dambe ya yi dambe. Ka gane? To uban kurma abokin Juli.
Juli ta gama.
Juli ta gama, daga Juli ta gama kurma ya samu kayan dambe.
To ya ce wai Juli ta gama ya ɗauki agwala uku gaba ɗaya. Ya canye su ko ya faɗi?
A ya faɗi.
Ina an kai damben Juli ta gama ba ka bashi ka faɗa mai ya jiya.
Juli ta gama. Ɗan Tureta an. Inda an kai dambe da Juli ta gama, an yi dambe da shi cikin Talatan Mahara kasuwa ran Talata.
Ran Talata an kai dambe da shi nan
Ran Talata garkasu Alhaji Tudu. Marigayi Alhaji Tudu. Sannan an dawo nan tsohuwar tasha wadda an ka tashi nan gaban gidan akwai gidan Alhaji su Alhaji Faruku nan inda itacen maɗauci suke. An yi dambe nan. To nan na Juli ta gama yadda ya ƙasa, amma sauran biyu bai tsaya ba.
Bai tsaya ba.
Bai tsaya ba.
Ko wanga ta gaman.
Eh. Ko shi an ci shi.
Ko shi an ci shi, wancan na shuwaran shi na bai tsaya ba, ba a buge shi ba.
Bai tsayi ki tsaye yayi.
Ta. Amma shi wanga Juli ta gama na Tureta.
Gaskiya an yi dambe da shi kuma ya faɗi.
Nan Talatan Mahara garkar gidan tudu na an haka shi Juli ta gama ya faɗi.
Allah su Allah ya tudu mahara.
To misaran wai dan ana ce cikin su wani nare ne ya ɓaci bai ci ƙasa ba?
Wancan da ya tsere.
Na shuwaran.
Na shuwarin.
Na'am. To bugu yake yana ruga.
A to ai da an da an ka ɗauko Bugu bai barin shi kai ga jiki ne.
ka an ɗauko sai ya ruga da gudu. To kai mutumin Tureta, ta tambayar ka ta farko, ka ji inda
Muhammadu Bello ɗan Kalfu ya ba da tarihi.
Baba Kalhu ya ba da tarihin inda an haka ce Juli ta gama.
Kuma kai in Tureta kake ka tambaya ka ji a Tureta, duk wanda a Tureta in dai dattijo na da bisa su mande babu wanda bai sani ba Tureta.
Duk su mande sun san ka.
Babu wanda bai sani ba cikin Tureta ka sani.
Ta.
Tureta. Duk da malam Mamman marigayi da adda gida da can da gabas ga Tureta ni ka kai shi gida.
To me yasa aka ce mata gama maka arna? Wanga na ko wancan an maka arna?
Wanga dai.
Wanga na Tureta. Mi an maka arna? Mi aka ce mai me yasa aka ce ma Juli ta gama arni?
Abin da aka ce Maka arna, wato in ya tashi bai da wurin hira da zama shi daɗe irin mai kujeri.
Mai kujera can waje inda su wanga suke.
Suna ana can da sauransu. Ka san akwai mai kujerar maka arna, to ai dawa ta gida aka naɗa mai.
Ta gama Saboda can shi ka zuwa
Ta gama maka. Shi iko in ya zo.
To ka ji dalilin da yasa aka ce mai ta gama.
Garin ku ba maka annana ba, shi ya jawo wannan sunan da yaro kai da ka yi tambaya Don in ka zo ka ƙara fahimta.
Shi ya ja wannan Juli ta gama. To ka ƙara tambaya ka ƙara sani. Ya ce to akwai wani ɗan dambe. Ya ce ɗan buje boka na ƙasar Doma. Na ƙasar Duma.
Duma ba. Na san Duma.
Ka san shi wanga ɗan buje?
To Duma nan akwai dalijan kusa ga Duma. Ai alhamdulillah ƙare da ka kallo.
Wato ya kai kai nan inda za a kame shi.
ka kai kanka.
To.
Duma akwai dalijan cikin garin Duma.
Taw.
Tashar Duma da akwai babbar ɗorawa kuma nan an kai wannan damben.
To shi yanzu ɗan buje. Ɗan buje Sakkwato an kai dambe da shi ko can waje an kai ko shi an haka sai?
Dan buje nan cikin hilin yan ake je suwan damben nan ba a yi shi ba gaskiya.
Ta ba ya dambe da ɗan buje nan wurin ba.
Dambe da shi ba gaskiya. Bakin ni abin da na sani ne kawai.
To.
Da kan har ya yi naɗi ya yi komi. Dan duna ya kira shi. Sun ka koma gindin wani icen dogon yaro, ban san abin da an kai ba, sai warware naɗi ne.
Ya faɗa mai baka i mai ka bari.
Ba magana imena ba. Ga wannan damben nan cikin hilin ake je mutum biyu shago ya kashe.
Ɗaya rana.
Ɗaya rana.
Shi ya so ya zama na uku.
To har lahira. Kuma shi ina ganin yaron biyayyar da shi wa su ɗan dunawa. Shi yasa ɗan dunawa hana damben nan.
Yanzu shi ɗan buje dai bai a dambe da shi ba.
Ba a dambe da shi ba.
Gaban ka kai dai baka san an yi ba, ko da an yi wani wuri kai baka sani ba.
To amma dai nan hilin ake je ba a yi shi ba don su ɗan duna sun kana damben nan. Da su Jan Nasuru.
Da su Jan Nasuru.
Su sun kana dambe.
Baba, wata magana da tattaso kwanan lokacin da ka ba da labarin damben shago da ɗan dunawa da sauransu. Mutane dai sun yi ta abubuwa dai sai da ni toshe kunne. Cewa damben ɗan dunawa da shago bai taɓa kashi ba, kaza kaza kaza. To sai Allah ya kai ni wani wuri ka dab da azumin ga. Wurin wani dattijo ya bani labarin yadda marigayi Habibu Shagari ne ke sa a kirawo mai shago da ɗan dunawa da Jan Nasuru, ya ce ya taɓa kirawo su.
Ya zaunar da su.
Ya zauna ƙwarai da gaske.
Sai ɗan Dunawa ya ce duk duniya babu wanda ya taɓa kashi na sai kai Shago, kai ɗai ka tona min asiri duk cikin waɗanga sori, duk cikin waɗanga bawan tarasa dawa, kai ɗai ka kasan. Ya ce gaba ne wallahi ɗan Duna ya faɗa, ya faɗi haka gaban Alhaji Habibu Shagari.
Ni ina zamne an haka shi ɗan Duna, wallahi ina bisa kallon duroba gincire.
To shi ɗan da kai ne ya faɗi fa, ya faɗi.
Sannan na biyu, cikin Cikin garin Daura da an kaso da ya so shi kashe ɗan Duna, ya ce to ban kashe ka. Tun da sarkin Daura ce sai mun dambe gaba an raba mu, ba ni kashin ka, amma ba ka koma dambe.
To sannan an ka zo ga Jan Nasuru. Jan Nasuru, sai Alhaji Habibu Shagari ya tambayi Jan Nasuru. A'a, damben ku da kai da Shago na abun nan wakka shi wani, sai ya ce, sai ya nuna Shago ya ce kahirin gana ya kasan. Lokacin da ruwan nan sun ka ɗauke, baba.
Abin ga da an kai damben.
So kaga ashe Labaran gana ka baba. Kana zaune Allah ka ma shaidu. To wancan dattijon na ce in dai zai yadda ya hankuri mai hira da shi ya ba da labarin ga da kai ne mutane su jiya. Ya faɗi abin da ɗan Dunawa ya faɗi gaban Alhaji Habibu Shagari gaba ne shi jiya. Mutanen duniya su jiya. Ya ce gaba ne wallahi su dunka taho suna zaune cikin falo.
Wallahi da gama abin da gama diba da gama magana, wallahi Shago da ya taso sai garka gidanmu.
Ya faɗi, ya Ta. Baba, akwai masu wata magana.
Ya ce
Ita kuma ta Shagon Jabo.
Ya zama muna ɗan gardawa.
Ya zama mana ɗan gardawa. To kusan za su kai su uku waɗanda ɗan ana ciki wannan magana a kansu wadda zan yi ma yanzu. Yake cewa Shagon Jabo ya ɗauki agwala uku uku gaba ɗai.
Gaba ɗai.
Shi ya ɗau agwala uku gaba ɗai.
Yawo.
Na gaya maka kakana wanda ya haifi babanmu ya taɓa gaya min cewa damben Jabo da an kai gaba ne, ba wai na Sokoto wanda kun kai an kai nan ya ce ya zama musu ɗan gardawa ba. Ya ce gaba ne sai da an kai rabon Shago da Shagon Jabo da taɓarya aka rabon su don ba a sa hannu mutum guda kuma bai iya.
Da taɓari. Jinin salamu alaikum, bari in isa ma magana.
Wa alaika salamu. Tawa ba.
Dambe an yi shi da Shagon Jabo.
Nan cikin Jabo.
Cikin Jabo. Kuma ran Lahadi daidai inda an kai makarantar boko don na adda itace Eh, ran Lahadi inda an kai makarantar boko na adda rere sannan.
Ran kasuwar su ko? Ta.
Ka gane, don nan gehen na Jabo duk tsakuwa gare ta. Amma da can sama inda an kai makarantar boko yanzu, makarantar su ta boko daidai wajen gidan nan rere na.
Tsakuwa gare ta.
Wata gona ta wurin nan an kai damben nan. Abin da ya surmuki sai da an ka samu gindi, an ka samu su shi gindi shi gindi, kowane shi bugi kowane shi tsaye, kowane shi bugi ko an ka ce dan mai rabo shi ta shi raba. Wallahi da ya zo da an ka bugai shi gaba ɗaya da rere an ka jawo shi.
Inna lillahi wa
Sai da an ka ɗauko an ka koma cikin kasuwa an ka ɗauko taɓare, a rimbiɗi wanga, a rimbiɗi wanga, a sa taɓare tsakiya, sannan ɗan ana ce A buga, sai da ɗan ana ce taso ya tuye tsaye tsakiyar su ya ce to ku kasan.
Su buga ta kare a ɗauko wata. To akwai abin da ya faru ga damben nan baba, wanda kila ka manta ne zan tuna maka, wanda shi dattijon na ya faɗa min. Ya ce da ya bugi Shagon Jabo ya yi taɓar taɓar ya kusa kai ga 'yan kallo, sai wan Shagon Jabo ya ce kai abu, sai ya miƙe. Shi na shi kuma da ya bugi Shago sai ya samu Shago nan.
Nan shi ɗaya duk duniya shi ɗaya taɓa taɓa jikin Shago, na rance da Allah da sunan Sai da ya lolo wurin nan.
Ya ce da ya bugai. Wallahi shi kuma Shago ya ce in an koma gidan nan sai ya kashe shi lahira.
Awo. Nan da ya bugai nan na ya ce Allah na Audu ka faɗi gaban za.
Lillahi.
Don shi abin da ba ɗa ana ce na Audu ka faɗi gaban za har a kai ga jikinka.
Lillahi
To nan na murza sai Umaru ƙanin Shago, sai ƙanin ɗan ana ce sai ce Shago kaka kuma bugun bawan Allah nan. Don gasar da ɗana ce kulla bala'in nan da Shaguwa ta ya buge shi kaga kashe shi zai.
Gaskiya ne. To wai agwala uku da an ka ce gaba ɗaya ya ɗauka, ni agwalan nan uku waɗanda Shagon Jabo ya ɗauka?
To yanzu Yanzu kai na zama Salamu alaikum.
Turmi ko kuma bugu. Ni agwalan gani ka sun kuma mutane.
To, bari a faɗa ma.
Kwata kwata. Shin naushi a agwala ko kuma Caka?
Salamu alaikum. Yanzu ba gaisa an kai haka ba?
Ɗaya.
An ka dawo an kai haka? An koma an kai haka?
An yi gaisuwa uku.
To ba koma za a yi ba? To kwat taso da agwala ya taso.
Tawo. Wai mutum in Shago ya bugi mutum so uku ya ɗauki agwala uku kenan. Wai bai taɓa buga mutum so uku ba sai Shagon Jabo.
Ka gane? In an taso Taso da agwa sunan taso wa kware ɗin nan agwala ta waɗanda 'yan dambe abu su abin da suka ba. Agwala aka ce ma. Mista Ya ganin su kuma mutanen can gabas nesa sai su ce in hama guduma ta.
Agwala aka ce.
Duk da ɗan damben mu na nan. Tunda sannan ba mu da Jamus, ba mu da Gurma, duk haɗe ake.
Duk haɗe ake.
To damben mu nan duk ɗan damben da na da tsoho na da in zai dambe sai kaga ya janjano ƙasa zai tasowa. To ita agwala. To sai a ce guduma gare su yan damben ƙasar ka. Da hama na suka buge mutum.
Gaskiya ne. Ita agwala.
Ita agwala.
Ya an narkai.
To da sun ka buga da Shagon Jabo ya bugai. Don Shago bai bugawa sai an bugai. Da ya nan na samu taɓa nan na Shago. Don ko shi garsaki na mai tsawo irin Shago.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi garsaki na na rinci da Allah lokacin nan abin da an ka ce in an ka yanke mai rago wallahi kamin maricacin rabi ne.
Ah, baba, ai abun ga ni sunan ƙwaryar ga.
Masaki.
Masaki aka sa mai tuwo da nama, shi babu wai duk abin da an ka kwaso zuba mai akai shi Shagon Jabo.
To.
A sa nama, a sa tuwo, a sa miya.
Sannan miyar guro, miyar kaɗi, duk game su aka da miyar sure wallahi tuwon dawa, tuwon masu kowane iri.
haɗewa babu shi gaba duk Makwabtan da Sun ka ɗauko mata ta ta zuba, ƙanne ne, mata ƙane ne duk cikin wannan.
Wallahi gumi so masaki ne an ka gyara mai abi ne na cin tuwo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wani irin ciki na ga Shagon Jabo?
Wallahi tallahi ƙato na. Kuma dogo.
To wai baba, To shi Shago yana da irin cin abinci kamar yadda suka yi?
Ina ka ina.
Shi ya ramu da abinci?
Wallahi bai damu da shi, kira ta da Allah ya bashi. Don ko ga uwar Shago an ka dibi Shago an san uwa ta tashi ko.
Inna lillahi wa
Na rantse da Allah uwar Shago in ta ɗauko ka babu ƙaton da ka sha azame su.
Sannan an ce min wallahi kunu kwatarnin da an ka damu kunun nan na aka ban mai shi ya shanye.
Ina aka bani in shi
To na so ganin luddan Shagon Jabo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ai zamanin da akwai ɗan ƙoƙo.
Kai jama'a.
Wani mai kamar ludde ɗan mai ɗan zulbu zulbu shi na da ɗan hannu amma ya faɗi gare to da shi shi ka shan kunu.
Ciao.
Ɗan don ludde irin wanga ana ɗiba 20.
Ci gaba da baba, ci gaba da tun da suna nan cikin gida.
Ci gaba da
Kace kokona haka aka kwalho kunu da shi.
Ƙoƙo gare. Eh, shina sha da shi shi ka sha. Shina da wata ƙurzu na ƙurzu na ƙoƙon nan irin haka kamar irin
Ba in an ka ce kwatarni ho wasu wasu mi aka kwatarni.
Ai, to abin da aka kwatar ne kasko na aka yi wa kun ka ga irin robobin ga na yanzu da aka yi da aka wa jarirai wanka.
Faɗa musu mi wani ƙaton kasko ne ko?
To amma kwatar ne ya yi roban nan girma don mu duk uwa mu da su sun kai mana wankan jarintaka cikin kwatar ne.
In zai kari ga kwatarni aka yadda an ka guda muku nun nan komi ba a ɗiba.
Komi ba a ɗiba.
Aka ɗauko mai kwatarni a aje mai.
Aje mai shi shanye abi ne ya tashi. Amma shi ko gona tai sai ka ga zangar ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To Wallahi shi na noma.
Manomi na. Tau.
Don ni wallahi akwai wanda ya ba iri nan Kajiji ba ni an ka ba ba ubana an ka ba.
Tau. Nan cikin garin mu Kajiji?
Nan Kajiji ko.
Ni ai ka san nan Kajiji nake baba.
To kaga ni ko Kajiji wallahi duk yaro su yalle da sauransu. Su wanga tela don shi ina ganin shi ɗaya rage yanzu. Su ɗan daidai duk an rasu ko?
Duk sun rasu gaskiya. Iron ɗan daidai dai an ka ce min ko yana nan shi ko ya tafi. Ka san dai to Gidan Bala Sarkin Karma ka san wanda aka ce maka caki bawa?
Su bawa tela.
Shi aka kana. Shi ya bada labarin nan gaba ne an kai damben nan na Shago ba kwacaki.
Wallahi da ka zo ka ce mai in dai shi na da rai.
Ya rasu wallahi.
To da ka zo ka ce mai kai wanda kuka labari da shi lalle ya san ka don ɗan ɗan Alhaji Manu direba na gaba ɗaya mahaifina shi ya buɗe hanyar guni.
Allahu
Shi ya koya masa ni guga mota ubana.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ba shi ka san bawa kwacaki.
Ƙwarai gindin aduwa muka zama da shi. Tsohuwar tasha.
Allahu akbar.
Ko babu aduwa tsohuwar tasha?
Wallahi ban sani ba, ka san ba
To jan gidan hawa can titi na da.
Ainihi da Ghana yana zuwa Ghana shi na dawowa.
Abin da ka kai shi gane harkar goro.
A wata nan baba ka san gidan mu. A bar wannan magana shikenan. Shikenan a bar wannan magana. Lalle duk ka ga da Baba Umaru da Mai Nasara da
Yanzu kaga ba haka nan shi in lokaci in arke ta yi in rake ta yi mun ka taho nan ɗauko gyaɗa da Tambol. In na taho nan wanga a taɓa yake wanda an makaho shi a sarki tasha sannan ba ku sani ne. To nan in ka bi hanyar nan ta Tambol dan nan hakan ga akwai hodama kuta a rake akwai guda wanga gehe.
Akwai wallahi akwai su baba.
Can ta cikin gari akwai guda wadda abbabba ita abbabba hodama laƙe ga gidaje ga danga.
Ganduwa.